أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, mahalicinmu, mahalicin sammai da ƙasai, mai kowa da komai, da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, a wannan gari mai albarka, garin Garun Malam a jihar Kano, Najeriya, don munasaba ta samun ƙaruwar aure da ɗaya daga cikin 'ya'yanmu suka samu, kuma baiwa Allah marainiya, wacce za mu ce ya ce ga ɗan uwa cikin ɗaliban ilimi, Alhaji Bashir, wanda ɗan uwanku ne sananne a wannan gari, mazaunin Lagos amma dai ɗan garin Malam, wanda ya riƙe wannan yarinya marainiya ya kula da ita har Allah ya bata miji aka yi wannan aure. Tun lokacin da aka fara magana wannan aure, ɗan uwa ya mun magana cewa yana so mu girmama wannan yarinya a matsayinta na mareniya da Allah ya bata mijin aure, mu yi mata addu'a kuma a zo a yi nasiha a munasabar wannan aure na ta wannan gari mai albarka. Na ce ba komai, zan yi iya ƙoƙari insha Allah. Don haka muna addu'a ga dukkan auratayyan da aka yi. Akwai auratayya da aka yi na wasu marayun ma ba wannan kaɗai ba. Kamar yadda ɗazu ɗin nake samun labari a wannan gari, dukansu gaba ɗaya muna musu addu'a, Allah ya sa musu albarka, Allah ya ba su lafiya da zaman lafiya. Shi kuma ɗan uwa Alhaji Bashir da ya kula da wannan yarinya, muna fatan Allah ba shi ladan kulawa da ɗaukan nauyin maraya da Annabi ya faɗa, ya ce ana kafil yatimi ka hatain. Ba shi kaɗai ba, da dukkan sauran marayun su ma da aka yi auren su, wanda ya riƙa su ya kula da su, muna fatan Allah Ubangiji ya ba shi lada. Ina ba da uzuri ba mu samu fara karatun nan da wuri ba saboda mun samu larurar abin hawa. Mun taho sai da muka sake canja mota, da haka shi yasa ba mu fara yin karatun da wuri ba. So na fatan za ku yi mana afuwa insha Allah. A nasiha nake so ne mana yan uwana akan wasu abubuwa da suke tare da mu a yau da gobe, wanda ya kamata mu yi ƙoƙari mu samar da gyara a cikin zamantakewarmu na auratayya. Shine tasirin al'adu na gargajiya da suka yi kaka gida a cikin harkokin ma'amalolinmu na auratayya. Idan na ce al'adu, ina nufin al'adu kala biyu: ko dai al'adunmu namu na iyaye da kakanni na gargajiya, ko kuma al'adu irin na Turawa. Duka waɗannan abubuwa ne da suka mamaye harkar auratayyar mu, suke neman su fitar da musulmi daga tsarin mu'amala ta auratayya ta musulunci.
Ya hau kan al'adar Turawa akan harkar aurensa, ko al'adar Bahaushe, Bafulatani ko Bamaguje, amma a watsar da abin da Annabi ya karantar. Na farko dai, ku sani cewa shi aure addini ne kuma ibada ce. Da haka Allah ya ta magana akan aure, aure, aure a cikin Alkur'ani. Annikahu, annikahu, wa ankihu, wa ankihu, duka. Aka yi magana akan saki, saki, at-talaq, at-talaq. Duk wani abu ne da yake da alaka da aure. Aka yi ta magana akan kyakkyawan zamantakewa tsakanin ma'aurata, al-mu'ashara bil ma'ruf. Kenan ya kamata musulmi su tuntubi shari'a a duk lokacin da za su yi wani abun da aka ce ibada ne. Jama'a, aure ba al'ada ba ne kamar yadda wasu suka ɗauke shi al'ada. Aure addini ne, sai dai kowaɗanne al'adu, ko in ce kowane ƙabilu, da irin wato yadda suke yin aure a bisa al'adunsu. Amma ina so mu gane cewa aure addini ne, aure shari'a ne. Don haka ya kamata a tuntubi shari'a lokacin da za a yi aure. Kuma ita al'ada, kasancewa an daɗe ana yin ta kullum kullum, yau da gobe an saba ana yin ta, ba fa shi ke mai da ita daidai ba, matuƙar ta saba wa shari'a. Al'ada wadda bata saba wa shari'a ba, wannan ba laifi ba ne. Mutane za su yi al'adunsu. Ko shi Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai abubuwan da yake al'adarsa ne na Larabawa yana yi, amma bai sa shi a cikin addini cewa dole ne ba. To amma duk abin da muke da nassi a kansa, ya kamata mu yi, to sai mu ɗauki shari'a ɗin. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kwaɗaitar da mu dangane da aurar da wanda ba su yi aure ba. Wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara yughnihim Allahu min fadlihi wallahu wasi'un alim. Ku aurar da al'ayama. Al'ayama jam'i ne na al'ayimu, mara aure ko marar aure, namiji ko mace. Salihan bayi a cikinku da yaya wanda ba su da hali, cikin talauci suke rayuwa, Allah zai wadatar da su daga falalarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga matasa samari suna zaune a wuri guda, ya ce: "Ya ma'shar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj." Ya ku taron matasa, wanda ya samu daman aure a cikin ku to ya aure. Lalle ya aure, wanda ya samu iko, ya samu dama ya aure, falyatazawwaj. Wa man lam yastati', wanda ba shi da iko, bai da hali, fa alaihi bisawm, ya je ta azumi. Wannan azumin zai zama kariya ne a gare shi. Kaga ashe Annabi ya ce ayi aure, Qur'ani ma ya ce ayi aure. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Ku aura abin da ya muku daɗi, abin da kuke ra'ayi, abin da kuke so, ko biyu ko uku ko huɗu. Daga nan malamai suke cewa duk mai aure yana da ‘yancin a bashi dama ya zaɓi abin da yake so. To daga nan za mu rugurguje wata al'ada guda ɗaya a nan tamu ta gida, al'adar cewa wani ya taso, wance sun taso, dangi ne, ‘yan uwan juna ne, ba sai an nemi shawararsu ba, kawai sai a tura ka aje a ce ka je maza ku gaisa da wance. Da ka je kun gaisa da ita, kana dawa sai a ce maka sati mai zuwa za a ɗaura muku aure da ita. Wannan ba daidai ba ne. Karamci ne aka yi, amma ba daidai ba ne. Yana da kyau a ba mutum ‘yanci, yana so ko baya so, ita ma a bata ‘yanci, tana so ko bata so. Allah ya saka muku da alkhairi iyaye, da kuma irin tarbiyya da ake da shi a da. Ba a tuntuban kana so ko baka so. Za a iya turo namiji ya zo kawai sai shigo gida, yarinyar da ake so a haɗa su tana gurin, sai shigo gida kamar zai ɗauki wani abu.
Kin gan shi ko ta gan shi, a ce to za a ɗaura muku aure da shi ranar kaza. Kuma ba ta isa ta yi magana ba, da yake yaran da suna da ladabi da biyayya. Da yawa iyayenmu da kakanninmu da suka haife mu, wallahi a bisa wannan tsarin aka yi auren kuma aka yi ta zaman lafiya. Amma a yanzu wannan yana da wahala. Kawai ka ce wai yaro je kai za a ɗaura maka aure da wance, ko yarinya je ki kawai za a ɗaura miki aure da wani. Na gaya muku karamci ne, girma ne irin na iyayenmu da kakanni a da. Amma a babi na shari'a, Allah ya ba wa mutum dama, shari'ar musulunci ta ba wa mutum dama, yana da choice, yana da zaɓi, yana da ra'ayi. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i aka ce. Mutum ya zaɓi abin da ya masa, shine ma taba. Me yasa aka ce ka zaɓi abin da kake so, ki zaɓi mijin da ke so, ya zaɓi matar da yake so? Saboda me? Saboda shi aure zama ne na haƙuri, kuma zama ne na shekaru barkate bila adadin. Ba wai ana yin aure ba ne don a kashe shi, ba ana aure ba ne don a rabu, ba ana aure ba ne don a watse a baje. Ana yin aure ne don a zauna har abada. A bisa buri da yadda ake so, duk auren da aka ɗaura shi ba a ƙiya shekara 370 ba, idan har zai iya zama ba su mutu ba. Da haka dole ne mutum ya zaɓi wace mata ce yake so zai zauna da ita. Da haka iyaye, yana da kyau irin haɗe-haɗen aure ɗin nan da ake yi ba tare da ana tuntuɓan su ma'aurata ba. A sani al'ada ce wacce kuma tana iya zuwa da matsala, amma wanda ya ga zai iya yi ba laifi ba ne, bai saba shari'a ba. Wanda aka yi masa wannan karamcin ya karɓa. Wani ya tafi cirani, kafin ya dawo tuntunin babansa ya ɗauko masa 'yar gidan ƙaninsa, an mata kayan ɗaki, an yi komai, kawai an ɗaura aure bai ma sani ba. Yaushe za ka dawo ne? Lokaci kaza. To madalla, sai ka dawo. Yana dawowa yana ƙoƙarin haɗa kayansa a soro, sai aka ce ga ɗakin ka can ai. Yana shiga ya ga amarya. To daga ina? Ta ce kawo ne aka yi, bafulatana ne aka kawo masa. Kawo ne aka ya kashe min in zo in zauna, kai ne mai gidana. To dariya zai yi, farin ciki zai yi, baƙin ciki zai yi, ɓacin rai zai yi, murna zai yi, godiya zai yi, Allahu alam. Da na gaya muku iyayenmu da kakanni a da lafiya lau ake zama, kuma albarka auren yake yi. Amma na yanzu duk wanda i kuskure ya haɗa ‘yarsa ko ɗansa da yarinyar da ba ta so ko da mijin da baya so, to ya shirya ya girbi abin da ya shuka. In dai waɗannan 'ya'yan zamani ne, 'yan kallon YouTube, 'yan kallon WhatsApp, 'yan kallon Facebook, 'yan kallon wacece, ba sa sarrafuwa da irin wannan tsarin. Yara ne masu buƙatar 'yanci, wayewa ta yawa ta duniya, ba za su karɓi wannan ba. Da yawa daga cikinsu ba za su yarda da wannan ba. Da haka don Allah mai ƙoƙari mu gyara wannan. Shari'a ta ce kowa a bashi dama ya auri wacce yake so. Na'am, ya zo a cikin hadisi sahihi, wata mata wata rana ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ta ce, ya Rasulullahi, wahabtu laka nafsi, ya manzan Allah, na baka kaina da kaina. Shine wahabtu laka nafsi, na baka kaina da kaina. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama fa sawwaba an-nazara ilaiha wa sa'ada, ya kalle ta sama da ƙasa sai ya shiru. A ashe Annabi ma yana da choice, ashe manzan Allah ma yana da zaɓi. Gashi ta ce ta bashi kanta da kanta, amma wallahi malam ya ganta sai ya shiru, bai ce komai, sai ya kifa kai. Different interpretations za ka yi, fassarori masu yawa. A baya son ta ne, a bai da niyyar aure ne yanzu, a ba ta yi masa ba ne ba, a ta masa shekaru da yawa, a ta yi masa yarinta da yawa, a Allahu a'lam. Amma karamci irin na Annabi bai iya buɗe baki ya ce ba na son ki ba. Saboda malam, duk matar da Annabi ya ce baya son ta, manzo Allah ya buɗe baki ya ce baya son ta, to akwai wanda zai aure ta? Ba za ta aure ba. Ka ji hikima na bawiya. To sai shiru. Tana tsaye can, sai wani sahabi can miskini bawan Allah talaka ya daga hannu ya ce, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in lam yakun laka biha haja Fazawwijniha. Idan baka da buƙata ka aura mun ita, ni ina da buƙata. Shi kan ta masa. Kaga a nan gurin ashe annabin ba ta yi masa ba, shi kuma wancan me ta yi masa. Ashe ba laifi ba ne, ha? Ba laifi ba ne dan an kawo mutum mace ya ga ba ta yi masa ba, ko ya shiru ko ya ce ba ta yi masa ba. Da yawa din akan kawo mutane mata ko mata, ita mace tana da wata ɗabi'a, idan ta ga abu tana so, to ita ba ta tunanin ita ɗin ana son ta ko ba a son ta, kawai idan ta rufe yake kawai. Kama ruwan sha. Yanzu mace idan ta ga wani tana so, za ta makale masa ita ta bala'i, ta yi duk yadda za ta yi akan sai ya aure ta, ta ta mai duk abin da za ta yi sai ya aure ta. Ita ta gani tana so, amma galiban mace ba ta fiye tunanin cewa to ke ɗin ita ta ji a ranta shin wannan ɗin shi kuma yana son ta ba. Yanzu wani doguwa yake so, ke kuma gajeriya ce. Wani mai ƙiba yake so, ke kuma ga ki a bushe siririya kamar an cika shi an jefar a ya kashe. Wani fara yake so, ke baka ce. Wani baka yake so, ke kuma farin ki yayi yawa. Ya ce masu farin nan da yawa laulayi ne da su. Haka wasu suke faɗa. Shi baya son fara sal saboda yawan laulayi, ba sa iya jure wahala, haka wani ya faɗa. Ba fa aya na ja ko hadisi ba, bayani nake yi. Yawwa, a fahimce ni. Yawwa, wani ne ya faɗa. Da haka wani ya ce shi ya fi son bakar mace da kakkiya. Yawwa, a daɗe ana gogawa sai gaskiya, sai ci shekara 2 bata sha magani ko ƙwaya ba. Ya ce wancan labai-labai ɗin, ya ce kai shi baya yi. Kaga ra'ayi ne, ina fata ana fahimta. Wani yana son mai zurfin karatu, ke kuma wataƙila ko sakandare baki gama ba, baiwa Allah. Wani kuma baya son wacce ta yi karatu ta je jami'a, bai so. Ke kuma kin yi jami'a har kin gama digiri ma, ga kinan kin kai matuƙa, rake ya riƙa ya kai girma sai tsara. Shi kuma wataƙila ba irin wannan yake so ba. Wani so yake samu 'yar ƙauye, ƙaramar yarinya wanda bata waye ba, yake so ita kai ta gidansa, shi zai wayar da ita. Ka san idan mace ta waye da yawa, idan ta yi buɗe gwara-gwara, suna son kwattara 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 gilas ɗin nan, ƙaton nan, tana zazzare ido tana magana, to ka bi a hankali da ita. Gaskiya ne ai. To ai ta zama zamani, yar zamani wayayya, kunyar ya tafi a idanta, za ta zare maka ido ta kalle ka, ta ɗauki hoto, ta zare ido, ta kwaftare gilas a idanta, gashi nan. Ma'ana duniya duk kowa ne daidai muke da shi. To kaga wannan mai ɗan ƙaramin sha'ani wanda ba gogagge ba, kaga wannan matar tafi ƙarfinsa. To wani baya son irin wannan, ya fi son yar ƙarama mai sauƙin sha'ani wacce take mai kunya mai waye. Wani kuma gogagge da ke so wayayya. Wani ya fi son mai shekaru. Wani ya ce yana son aure, ya ce a sama min yarinya budurwa da ta haura shekara 40. Kaga duba ra'ayi malam shan koko. Wani kuma ya ce baya son wacce ta kai shekara 20. Shi kuma wance ya ce mai shekara 40 isa ma nake so, kuma amma budurwa. To yayin da mace ta zo cewa da take so, duk ba ta nan binciken. Yanzu wani yana ra'ayin ya ƙara aure, wataƙila baki sani ba ko bai da shi. Kin makale kin ce sai ya aure ki. Wataƙila yana da 'ya'yansa irin ki irin ki, yana so ya aurar da su ya fitar da su tukunna. Ke kuma kin makale masa kin ce sai ya aure ki. Wannan ina wa'azi ne ga mata masu makale wa mutane, makale mata. Ƴan makale mata. In mace ta riƙe maka wuta sai ta hana ka sakat. A rana ɗaya sai ta maka waya wajen sau 75. Mutane suna kuka da ku, jaraba ku ta yi yawa. Ku ji tsoron Allah ku gyara. Ku rinka lissafi. Yanzu wani yana lissafin cafanan gidansa ma bai gama daidaita ba, kin makale ma kin ce sai ya karo ki. Ina zai kai ki? Baiwa Allah, rubutu zai baki ki sha? Ko fiya wata za a baki? Ko fiya wata ne ma ba sai an saya ba? Wani kuma bai da lafiya ma, lafiyar ma bai da shi da zai iya ƙara aure. An ce miki dan kin ga mutum yana tafiya a titi kawai kin ɗauka lafiyarsa kalau? Da yawa wallahi akwai wanda ba su da lafiyar da za su iya ma riƙe mace. Ana ta maleji ne, duk baki sani ba. Wani kuma matarsa yake jin tsoro, yana so ya ƙara auren amma matarsa yake jin tsoro, kuma yana da uzuri a ƙyale shi tunda yana jin tsoron matarsa shikenan. Wani kuma abokinsa yake jin tsoro ko Shi ko wannan matarsa yake tsoro, tunda yana tsoron matarsa ba za ta bar shi ya ƙara ba, sai ki ƙyale shi ki ƙara gaba. Wani kuma babansa ne ya ce matuƙar kana tare da wance to ban yadda ka ƙara mata kishiya ba. Ubansa ne ba shi, yanzu jira yake in ubansa ya mutu ya ƙara aure, kawai abin da yake jira kenan. Duka wannan ya kamata mata ku rinka kulawa yayin da kuka ce wani sai ya aure ku. Ai da robar kuka ba na shanye ta kawai, wannan yan ƙananan kofunan na zamani ni fa ba yin su nake ba wallahi. Saba. Ku bani robar da Allah ku ajiye ta in shanye ta. Irin ɗan ruwa firi sai ka ce wani ruwan shayi, ni fa waɗannan kofunan ni ba na son sashen ruwa Allah. Ka nemi ango sabon aure shine wa bana mu gogaggu ne, ku ba mu ruwa kawai mu sha. Yawwa, Allah ganar da mu. Ina fata ana fahimta. Yawwa, to Allah ya taimake mu. Da haka kun gane wannan gabar ko? Lura da maslahohi, lura da yanayi yana da amfani ƙwarai da gaske dangane da ƙara aure ko rashin sa, ko yin aure ko rashin sa. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, ya koyan uwana, auren nan abu ne da ake samun lada da shi. Kakan tona rijiya don ka samu lada ko? Kakan shuka bishiya don ka samu lada ko? Kakan yi sadakar abinci don ka samu lada, kakan taimaki wani don ka samu lada. To ya kamata ka yi aure kawai don ka samu lada. Ko ba komai, ladan ciyarwa. Ladan me? Ciyarwa. Wallahi malam, akwai lada ka ajiye mace a gida, ka ciyar da ita da safe, ka ciyar da ita da rana, ka ciyar da ita da daddare, ka ciyar da ita, ka ɗauki nauyin iliminta, ka ɗauki nauyin karatunta, ka taimaka mata, ka agaza mata. Wannan ba ƙaramin alheri ba ne. Shi yasa ko kwatanta ka ba za a taɓa yi ba da kai da wa, da kai da mai aure, kai miskini da baka da aure, ladan da mai aure yake samu ko kusansa ba ka yi. Kuma ku je ku tambayi ladan ciyarwa. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa a hadisul qudsi cewa wani bawana na yi yunwa, na buƙaci ka ci da ni, baka ci da ni ba. Bawa zai ce, ya Ubangiji, ya za ka yi kan yunwa wa anta rabbul alamin, kai ne ubangijin talikai? Sai ce, baka san bawa na wane yayi ya buƙaci abincin da zai ci ba, baka ciyar da shi ba? Law at'amtahu lawajadtani indahu, da ka je ka ciyar da shi da ka same ni a wajensa. Daga nan malamai suke cewa duk wanda ya ɗauki abinci ya ba wani ya ci, to Allah ya rubuta shi a cikin littafi, shi ma sai ya ciyar da shi ran tashi alƙiyama. Da haka ciyarwa alheri ne. Wanda Allah ya masa arziki, daga cikin abubuwan da yake yi a rayuwarsa yana ciyar da mutane, to gaskiya wannan mutumin ya samu tawfiki, ya samu dacewa. Da haka ina baka shawara, daga cikin abubuwan da ya kamata ka mai da hankali a kansu shine ciyarwa, taimakawa, ba da abinci ko ɗanye ko dafaffe. Allah ya saka wa iyayenmu da kakanninmu da alkhairi, irin ƙoƙarin da suke yi na ciyarwa da taimakawa, da wannan sunna ta ciyarwa kusan ka iya cewa nema ake a ƙaurace mata. Mutane sun zama marowata, ba sa iya bawa wani abinci ya ci. Mutane suna mutuwa da yunwa, talauci, rashin abin da za a ce a sa a baka. Billahi azimu, da yawa akwai wanda ake kai su asibiti a kwantar da su saboda bala'in yunwa. Allah ya ce wa anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar daga abin da muka azurta ku, kafin wata rana ta zo, ranar da babu wani ƙawance, ba wani abokantaka, wani aboki bai zai taimaki wani aboki ba, kuma ba wanda zai cece wani. Ku taimaka, ku kyautata, wa asinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Yace wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Abinda kuka ciyar ko menene, Allah Tabaraka wa ta'ala zai maye muku abinda kuka ciyar, kuma shine mafi alkhairin masu azurtawa. To daga cikin falala ta yin aure akwai ciyarwa. Yanzu mutum ya ciyar da safe, A kuɗinsa, ka ciyar da rana a kuɗinka, ka ci da ita da daddare a kuɗinka, ɗan kwalinta kuɗinka, man shafawanta kuɗinka, lallanta kuɗinka, makilin ɗinta kuɗinka, kitsanta kuɗinka, zaninta kuɗinka, kaza ɗinta kuɗinta kuɗinka, komai nata kuɗinka. Ai in Allah ya sa da in ka kyautata niyya da wannan masu ka shiga aljanna. Bai kamata mutane suna baƙin cikin ciyar da iyalansu ba. Bai kamata mutane suna rowar taimakawa iyalansu ba. Taimakon iyali jari ne ranar tashi alkiyama. Wallahi duk abin da ka wawuro ka kawo, ka ɗauka ka sa shi ne a ramin sadaka. Kuma galiban ciyar da iyali riya ba ta shiga ciki. Wata ibada ce garaɓasa, amma wataƙila ciyar da wani a waje ba iyalin ba sai riya ma ta shiga ciki. Amma iyalinka na dolen dolen ka ne, 'ya'yanka na dolen na dolen dolen ka ne. Da haka ku taimaka wa mutane, musamman matan da kuka ajiye su a gidaje, ku daina barin su da yunwa. Muna yawan samun tambayoyi, muna yawan samun fatawowi, mata suna yawan bugun mana waya suna faɗa cewa malam mai gidana ya tafi ya bani babu ci babu sha. Muna yawan samun irin waɗannan larurori. Mutane sun yi rauni wajen kulawa da iyalansu. Wani ya mai da matarsa gidansu saboda baya ciyar da ita. Wani uban matarsa ya zo ya ɗauke ‘yarsa saboda ya kusa ya kashe ta da yunwa. Wani zai batta da yunwa amma ya tafi bakin kasuwa dandali ya je ya ci mai kyau ya sha mai kyau. Wani yana ƙiba yana faɗi yana haske amma matarsa ta gama bushewa ta ƙeƙashe saboda baya ciyarwa. Annabi ya kwaɗaitar da mu ciyar da iyali, ya ce hatta luqma taj'aluha fi imra'atik laka sadaqa. Loma shine lukma, Bahaushe ya ce loma, da Larabci lukma, Bahaushe ya ce loma kawai a wuce wurin ba. Yace lomar da zaka sawa a bakin matarka, ma'ana kinaya na ciyar da iyali, kana da lada. Ya za ka yi sakaci da wannan? To mu kula da wannan gaba. Ku taimaka wa iyalanku, ku agaza musu, ku yalwata musu, ku ba su ci mai kyau, su sha mai kyau, su saka mai kyau, su hau mai kyau. Wannan shine arzikin, shine yalwar. Me amfanin kana da wadata iyalinka suna cikin yunwa? Me amfanin kana da rufin asiri 'ya'yanka suna cikin talauci? Me amfanin Allah ya yalwata maka amma iyalinka suna cikin matsi, suna Allah Allah abokinka ya zo ziyara gidanka dan ya ba su 200, kai kuma ka tara miliyan tafi 200. Wannan rauni ne. Wannan gabar kenan. Abu na biyu da nake son ɗora kai gare shi ne al'adu da muke da shi da suke nema su lalata mana shirin musulunci da tsarin musulunci akan neman aure, al'adun Hausa Fulani da kuma na Turawa akan harkar khitba. Al-khitbatu, neman aure, addini ne. Na'am, shari'a ta halatta duk mutumin da ya gama ce yana son ta je neme ta da aure. Shari'a ta ba da dama ya nemi izinin iyaye, ya mata magana ta yadda da shi ko kar ta yadda da shi. Ka sani ba dole ba ne dan ka nemi wance sai ta aure ka, ba dole ba ne. Kuma ka daina cewa ba ta da tsoron Allah, ni ustaz ta ƙi ta yadda da ni. A'a ustaz, don an ƙi auren ka fa ba ya nuna ba a tsoron Allah ba ne ba. Ai akwai wasu masu tsoron Allah irin ka ai. Kuma shi aure ra'ayi ne. Yanzu muka ce ma tsaba lakum ko abin da ya muku daɗi, abin da kuke so. Da haka ana zuwa a nemi aure, kakan iya tura wani ya nema maka aure, kamar yadda manzo Allah sassan ya tura baffan sai neman masa auren Nana Khadija khitba. Aka ce ana so, kuma ya halatta mace ta aika wa wani ta ce tana son sa, a neman mata aurensa in ya yadda, kamar yadda Nana Khadija ta aika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Aka yi masa magana, aka ce ga wata baiwar Allah nan, wace ce? Aka ce Khadija binti Khuwailid, ta ce tana son ka da aure. Annabi bai taɓa yin aure a duniya ba, amma bazawara ta neme shi kuma ya yadda. Nana Khadija bazawara ce, sai da ta auri mazaje guda biyu kuma ta haihu da su.
Sannan Annabi ya aure ta, farkon aurensa bazawara ya aura. Wannan yana nuna mana darajar zawarawa a musulunci, matsayin bazawara. Annabi ya kula da ita ya fara aurenta. Kuma wannan yana nuna ba laifi ba ne, ba aibu ba ne dan ɗanka ko ɗanki ya ga wata bazawara ya ce yana so, yana saurayi bai taɓa aure ba, a daina zuwa ana cika gari ana zagin sa. Kuna nuna jahilcin ku ne, kuna nuna ƙarancin ganewar ku ne ga addini. Yaro matashi ƙarami zai iya ganin yarinya bazawara ko aure ɗaya ko aure biyu, in ya ga ta masa su daidaita ya aure ta. Ra'ayi ne kuma bai saba wa Allah ba. Kamar yadda ba laifi ba ne dan mutum ya auri matar da ta fi shi shekaru, ra'ayi ne ya ga dama haka. Duk da in a ya kamata ne ya auri wacce ya fi ta shekaru, amma wani dalili yasa zai auri wacce ta fi shi shekaru, wannan ba laifi ba ne in akwai wata maslaha. Ko ya auri wacce take tana da, ba ni sunan shi, shekaru daidai ya shi, sa'arka, abokiyarka, 'yar ajinku, abokiyar wasanka, tare kuka yi doke-doke da tsince-tsincen gyaɗa, ka aure ta ba laifi ba ne. To al'adar da muke da ita na mu hana 'ya'yanmu su auri wasu mata da suke so, a ai wannan ya saba al'ada, ai mu ba a yin haka. To irin wannan shine dalilin wannan laccatawa. Ina son nuna mana ya kamata mu ware al'ada daban, addini daban. Akwai abin da ku al'ada ku ba a yi, amma addini ba haramun ba ne. Kamar yadda al'adar mu saurayi matashi baya auren bazawara a al'adar mu. To wannan al'adar in har aka riƙe ta aka ce za a aiki da ita, to ta saba shari'a, don ku Annabi ya auri bazawara a farkon aurensa. Da haka kada ku gina wannan ya zama sababi ne da za ku haramta wa 'ya'yanku auren waɗanda suke so. Amma za a iya ba wa yaro shawara, wannan ba laifi ba ne. Al'ada da shi da muke da shi na neman aure, mutum ya ta zurubtu a gidan yarinyar da yake aure, ana keɓanta da ita har ana barna, wannan al'adar ta saba shari'a, ya kamata iyaye su yaƙe ta. Na ba laifi mutum yana neman mace ya ganta. Sahabbai sukan faki ido in za su auri mace, in ta zo za ta wuce su makale su ɓuya wani guri su ganta ta gaba da baya. Da wannan ne malamai suka ce ba laifi ba ne mutum zai auri mace je ya ganta. Wani sahabi ya yi aure, ya samu manzala ya ce ya yi aure. Manzala sallallahu ya ce da shi, a nazarta ilaiha, ka ganta? Kaga kenan ya nuna in za ka yi aure sai ka ga matar, ba laifi ba ne. Ya ce fanzur ilaiha, je ka ganta, fa inna fi a'yunil ansari shay'an. Wasu daga cikin matan Madina idanuwansu akwai wasu abubuwa da ba lalle ka gaya maka ba. Don haka shari'a ta baka dama ka game, ka ga matar da zaka aura ko yarinyar da zaka aura, ka ganta a tsaye, ka ganta a zaune, ka ganta tana tafiya. Wani ya ce ya je ne ya duba ta, sai ce da Allah ɗan ɗauko mu wancan abin. Shi hikima ya mata na manya, so yake ta tashi ya tafi ya gaba ɗin gishi take ba ko gurguwa ce. To abu a ninkime ya za ka gane? Ya tura ta can ya ce je ki ɗauko min kaza a mota. Ta fita ya kalle ta, ta dawo ma ya kalle ta. Wannan ba laifi ba ne, don ya ga lafiyar ta kalau, kafar ta lafiya lau. To ka je sayan mota baka duba kafar ta ba? Ai bai zai yiwu ba. To ba laifi ba ne mutum ya ga matar da zai aura. Har ma manzon Allah ya ce ka kalle ta ka ga menene zai baka sha'awa ka aure ta a tattare da ita. To amma akwai al'adar da ake ta saba shari'a na keɓanta da yarinya, ta caɓa kwalliya, ta fesa turare, ta yi wasu abubuwa, ko ana ta yin wasu abubuwa wanda yake ba daidai ba ne, a ji shiru an makale a wani guri, wannan ba ya saba shari'a. Da haka idan mutum ya zo gidan yarinya zai ganta, a buɗe musu, a ɗage labule, su zauna nesa nesa ana kallon su, kuma kada a daɗe. Da an ɗan tattauna a ce to Uban ya zo ya kaɗa ƙofa, kararrab kararrab karab. Ƙwarai kuwa, ba laifi ba ne. Wai wani ya je neman aure a wani guri, sai mahaifin ya zo ya ce, "To, za mu rufe ƙofa fa." Wai ce wai an masa wulaƙanci. Ni ce ba wulaƙancin da aka maka, ƙarya ya maka. Kai da yake maye ne, ka zo ka zauna tun bayan la'asar, kana nan har 12n dare baka tafi ba. Me kake yi? Wannan wani irin zance ne wannan? Akwai mayu, ka san mayu ko mayun mata masu zama a wajen mata? Wallahi bai kamata mutane suna ba ne irin waɗannan suna zama a gidajen su haka ba. Abu yayi yawa. Mutum ya zo ya zauna ya ɗebi awanni, baka zuwa kasuwa, baka zuwa makaranta, baka zuwa kaza, ayi magariba baka je kai sallah ba, ayi isha'i baka je kai sallah ba, a'a, asubahi kake so ka yi a gidan? Haba da Allah, ka haɗa kayan ka kai gaba. Ka zo kuka dan gaisa sama sama, shaf shaf, kuna lafiya lafiya, to alhamdulillah. Ka dan zare abin da zaka bayar ka bayar. Daman abin da ake so zance, in ka je ka dan ba da abin da zaka bayar. Amma kai baka ba da komai sai shegen surutu da ɓata lokaci. Wallahi wani malam a dan zaman sa zancen in ya je sai shanye roba, irin roba ruwa faro faro ɗin nan ko abin nan ko su rafka rafkan nan, sai sha guda uku. Kaga wannan ai ka karya musu jari a gidan. Ya sha an karo, ya sha an karo. To nan gaba ku rinka dura masa na rijiya. Kuma ga girki da mata suke, wannan yana da kyau, kyautatawa ne, ba laifi ba ne a dan girka a kawo a ci a ɗan abin. Amma kullum da Allah zan same ki yau ƙarfe nawa zan same ki? Jiya ka zo, gobe ma ka zo, ce ka haba, sai ka ce cingam. Haba, ka ringa dan daga kafa, ba kullum kullum ba. Kuma ina ba wa iyaye shawara, ku daina barin dogon zance a gidajenku. Ina ƙara ba wa iyaye shawara, ku daina barin yawan zuwan zance kullum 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 kullum. Ku taƙaice. Kuma duk uba mai tsari ya ƙayyade wa ‘yarsa yaushe za ta gana da mai nemanta. Ina ba wa iyaye shawara, ku daina barin dogon neman aure, don akwai sharri da yawa a cikinsa. Na farko dai, kaka bar yarinya ka ta fara magana da maza sai ka lokacin aurenta yayi. Idan tana karatu, to ka batta ta concentrating akan karatunta. Kuma ku daina zaluntar 'ya'yan mutane suna karatu, kuna dating ɗinsu, kuna hana su bacci da daddare, kuna ta buga musu waya, kuna musu maganganu na fitina, kuna ta tura musu text messages, sun kasa yin karatu, suna ta bibiyar ku. Wannan ba daidai ba ne, zalunci ne. Ku samari matasa, da ku nake. Da haka ku ƙyale yaran nan su yi karatun su gama lafiya, sai ku zo ku yi auren ku. Da haka ban ga laifin uban da ya toshe ƙofar yarinyarsa kar ta yi magana da kowa ba sai lokacin da ya ga ya kamata ta yi aure. Ku yi haƙuri, da yake nan a ƙauye nake, a garin Garun Malam, wataƙila ku ta jin karatun nawa wataƙila ya sha bamban da irin abin da kuka saba yi. Dan a ƙauye mutum yakan iya shekara 10 yana bin mace. Tab, ai ka gamu da aiki wallahi. A wannan zamanin, lokacin tsadar omo da sabulun nan, shekara 10? A'a. Wani ya bani labari, yana cewa wai yana ta faɗa wai an ba shi matsala. Wai wallahi yarinyar nan tun tana firamare ya ganta yake binta. Malam, zancen da ake maka fa tana fa jami'a. Na ce tab, lalle kayi bautar ƙasa, NYSC kenan. Yanzu tun daga firamare mutum ya ta bin yarinya tun daga firamare, wai hidima ake ta mata. Kai ma uban wani irin uba ne zaka bari ana ta wa yarka hidima tun tana firamare? Idan wani yanayi ya sa ta juya bata aure shi ba, kuma abin da ya faru kenan. Da ba ta da wayo, ana ce mata wane wane ne, kamar yadda kuke a ƙauye, a samu yarinya yar ƙarama duka shekara 7, 8, 9, a makale ta da wani, ana ta masa kaza, yana ta hidima, yana ta, tana buɗe ido da ta fara zuwa makaranta, idan ta ya buɗe, ta zama masu gwabtara gwabtaran gilas ɗin nan. Wallahi alazim malam, ba lalle ta ce ta yadda ba. Ina ta maimaita gwabtara gwabtaran gilas, ko ba ku yi an mata yanzu suna sa wannan gilas ɗin ba? To ku lura su waye masu sawa. Ke ba matar aure ba, balanta a cewa mijinki zaki kisa. Ki zo ki ɗora wa kanki kaya wajen kilo 2 a idanki, ai yayi nauyi da yawa. Zai iya yiwuwa sai bayan ka gama wahala. Wannan shine al'ada ta uku da nake so in nuna mana mu gyara. Al'adar makalewa mace tun tana karama, ka kwashe shekara 10, 11, 12 Kana ta bin mace. Me yasa nace bai kamata ba a yi? Barnar da ke faruwa a ciki, lalacewar zumunci da ƙarshe da yake faruwa in an samu akasi, da kuma yawan keɓanta da 'ya'yan mutane ba tare da hujja ta shari'a ba. Don gaskiya babu dalilin da ya ce ka zo ka makale wa mace kana ta zuwa gidansu shekara 10, wai yana neman aure shekara 10. Haba malam, ina laifi shekara 1, shekara 2 dai, in an tsananta shekara 3. Shi ma saboda wata larura, a ko tana makaranta, ko kuma shekarunta bai kai ba, a'a ko larurar rashin abin hannu na iyayenta, ko kuma a'a wani uzuri ko na rashin lafiya, ko ka kai kanka matsalar makaranta, ko kana dan gina gida baka gama ba, ko kuma misalin jarinka bai gama zama ba, a'a ko kana jiran aiki baka samu ba. Waɗannan wasu larurori ne da kan sa a yi jinkirin aure ba a yi da wuri ba. Wannan makbul shar'an, za a iya karɓa. Amma kawai mutum ya tuzo ya kwashi shekaru yana zuwa maka gida, yana fakin, yana tsayar maka da yarinya, wallahi wannan ba daidai ba ne. Ya kamata iyaye su gyara. Kuma wannan lokaci lokaci ne na fitina. Yanzu akwai fitina ta yi yawa jama'a. Wannan wayar tana cike da bala'i da fitintunu. Ku daina bari ana keɓancewa da 'ya'yanku da sunan zance irin wannan, ana ɗaukar lokaci, akwai fitina. Ku daina buɗe wa 'ya'yanku ƙanana ido da manya-manyan wayoyi, akwai fitina. A rinka hana 'ya'yanku bacci da daddare, ƙarfe 3 za ka ji yarinya tana ta shewa a cikin ɗaki, akwai fitina. Yanzu yara ƙanana marasa wayo da ake ganin ba wayo ba ne sun san fitintinu. Da haka ai ƙoƙari ai curtailing, ai tackling, a rage. Yaya za a rage wannan yaduwar fitina din a cikin al'umma, musamman ta dalilin neman aure? Ba abin da ba a yi fa. Masu tsoron Allah ne suke takaituwa da hira da wasa da dariya a rabu lafiya, amma da yawa ana ta'adi. Abin da nake tunani, nake tausayi shine yarka, yata. Ba wani uban kirki da zai yi sha'awa ko ya so a keɓance masa da ƙanwarsa ko yarsa ko yarsa ko jikarsa ana lalata masa ita a cikin gidansa. Yanzu baɗalar ta kai ga mutum zai zo har cikin gidanka, har falonka, ko har ya lalata maka yarka, kuma ya tafi ba zai aure ta ba. Wannan barkace har ciki ana samu. Yanzu daga cikin matsalolin da muke fuskanta, duk wani malami ko almajiri mai da'awa ba zai iya gaya masa sau nawa yake ta karɓan waya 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 ana gaya masa wance an yi aure da ciki, wance an yi aure da ciki, wance an yi aure da ciki ba. Me yake kawo irin wannan yawan zance-zancen da ake ta yi na gaira ba dalili da bawa yara 'yan mata 'yanci over? Ku ji tsoron Allah iyaye, kuna bawa 'ya'yanku 'yanci yayi yawa, zamani yayi yawa, bokon yayi yawa. A bar yarinya kawai tana riƙe da wayoyin da ta ga dama, tana magana da wanda ta ga dama a lokacin da ta ga dama, ta fita lokacin da ta ga dama, ta dawo lokacin da ta ga dama. Wannan zamani yanzu da ake ciki ba daidai ba ne. ‘Ya'yanku amana ne a hannunku, ya kamata ku taƙaice saboda kare mutuncinku. Ba za ka ji daɗi a zo har gidanka a keta maka mutuncin iyalinka ba. Daka idan da an yi abu kaza, an yi kaza, an kuɓuta, yanzu ba lalle a yi a kuɓuta ba. Daka in kun fahimci abin da nake faɗa, ku taƙaice lokacin da mutane za su rinka magana da 'ya'yanku. Lokaci na nufin awanni in ya zo a yi ne. Na biyu, a taƙaice satuttu, wato kwanakin da ke zuwa a cikin sati. Akwai wanda ana ba da labari wai shi alkawari ne kullum sai ya je. Ka je ka ce hamsu salawati, sallar farilla ce da kullum masallaci ya kaje? Haba, kullum ai akwai gajiyawa ba, akwai ɗora musu nauyi su kansu iyayen yarinyar. Ka matsanta mata, ka hana ta karatu, ka hana ta sakewa, ita ma tana da yanci yayi. Zur ghibban tazdad hubban. In za ka yi ziyara ka je ka dinga dan daga kafa haka, sai a rinka son ka, ka daɗe baka zo ba sai abin nan ɗinka. Amma kullum ka jefa ta cikin wahala, kai baka bata wadataccen kayan sawa da atamfa ba, ka jefa ta cikin damuwa. Duk ran da zaka zo sai ta canza riga, wata ran ta aro na uwarta, wata ran ta aro na kanwarta, wata ran ta aro na yayarta, saboda ka ƙara mata da yan atamfin da take da shi din. Afala taqiluna? Ku ba ku hankalta, ba ku gane rayuwa? Ai ba daidai ba ne ba.
Inda za ka je kullum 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 ba za a gaji da kai ba shine ɗakin mahaifiyarka, ka je gaishe ta. Ita kan duk da baka je ba za ta shiga damuwa, ina wani bai zo ba. Amma ce ai ba mahaifiyarka ba ne, ba kuma yarka bace, nema kake yi. Da haka a taƙaice. Sannan kuma a wannan gabar, al'adar mu ta dogon neman aure shi ma na yi bayani a kansa. A yi ƙoƙari, duk mutumin da ya je sayan kankana, ya je sayo ɗanya, zai daɗe yana jiran ta gaskiya, ko ba haka ba ne ba? Ka zo ka ajiye ta gata amma bata gama kammala ba, kana ta bibiya kullum kullum kullum. Amma kyan kankana mai ka samu nunanniya wadda ta yi ja, a ɗaga ta a ji ɓam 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 ɓam, lafiya ƙalau, ko ba haka ba ne ba? Daga an kai gida sai me? Sai yanka. To wannan shine daidai. Da haka wanda zai zo ya nemi aure ya duba tarbiyyar yarinya, me ake bincike, halinta, halin iyayenta, ɗabi'unta, haƙurinta, rashin haƙurinta, iliminta, kyautatawarta, ƙazantarta, rashin tsaftarta ko tsaftarta ko na abu. Wani a ɗan lokaci gajere za ka iya fahimta, da kuma tsananin addu'a. Shikenan, ke ma abin da zaki kenan, da ayi ayi a gama wuce wurin, shikenan. Ya fi daɗi, ya fi sauƙin takalufa da kashe kuɗi. Wani ya zo yana buga lissafin kuɗaɗen da ya kashe wa yarinyarsa bai aure ta ba, aka ce tukuna ma in dai bautar ƙasa ne sai ka gama wahala. Wani ɗan birni ya zo da lafiyayyar mota ya boris a ƙofar gidansu, ta ce wallahi sai shi. Kai kwa miskini kana nan kana ta zurubtu, ka gama goge rigar ka har ta goge dan bala'i, kana ta zirga zirga. Kar ka yadda. Ƴaƴan wannan zamanin kuma ku sani, wallahi ba su da garanti. Yaran wannan zamani ba su da garanti, ba su da tabbas. Wallahi ne za ta iya makale maka da wani ya zo wanda ya fi ka maiko, wallahi sai ga ta canja maka lamari. In kaga ka fara kira ɗaya, biyu, uku, huɗu ba a ɗauka ba, to ka fara tunani fa. Ƙwarai kuwa, ka ɗan yi kwana biyu uku ba a neme ka ba, ka ɗan ƙara sati ɗaya shiru. Wani ya ce bari in ɗan gwada hankalinta, sati 2 shiru. Ya ce ya yi zuciya, ya ƙara, ya kai wata shiru. Ya daɗa kaiwa, aka ce to za ka sha mamaki, sai dai ka ji an kawo maka goron gayyata, wani ya zo ya make ka. To suna da wannan ɗabi'un na cin amana. Ka gama hidima akan yarinya, ka gama ƙare rayuwarka akan ta, wallahi wani mai maiƙo ya fika, ko wani wanda ya iya saka ya fika iya saka hula ya zo sai ta ɗauke shi. Sannan muna da wata al'ada ta huɗu, tafiya da saurayi aboki zuwa zance. Ku daina, guba ne, virus ne. Kar ka kuskura ka ɗauki wani abokinka wai ku tafi wai raka ka zance. Wato babu abun haushi da abun kuttu da bakin ciki da damuwa irin harkar bahaushe da bafulatani. Wai mutum zai ga yarinya yana santa, wai shi bai iya zance ba. A baka iya baka tafi makarantar koya. Zancen shari'a ne da sai ka ɗabbaka shi, ka haƙura mana. In ka gaishe ta kuna lafiya a gida, shikenan, ka maza maza muku aure. Ko akwai inda aka ce dole sai an je zance? Barnar da ke cikin zancen ma yanzu da yawa daga cikin zancen, ta'adin da ke cikin zancen ya fi alherin da ke cikinsa. Kamata ya ma a condemning ɗinsa wallahi, saboda fasadi da ke ciki. Illa sai kaɗan daga wanda Allah ya kuɓutar da su, ba za mu kore ba. To sai mutum ya ɗauki abokinsa ya tafi da shi. Shi ba yana zaune, shi mai neman auren, sai dai ana magana sa, eh eh, ƙwarai kuwa, ka kaga diga, subhanallah. Ana ba da labari irin wannan, wani bawan Allah haka ya zo yana ta ɗaukan abokinsa, suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya. Shi abokin in za a tafi sai ya wanka, ya sa shadda mai aiki, ya karya hular sai goge da ya saka gilas ɗinsa irin na samari a ajiye shi ana haka. Eh, da haka da yarinya ta zo sai ya gyara zama kawai, yana aiwai yana yi wa abokinsa ne zance. Shi ko gogon naka yana da wai aminin sa ya tafi da shi, sai ya je ya zauna yana riƙe da asuwaki a hannu. Za ka sha mamaki wallahi. Da haka yaro zai je ta hira da yarinya, yarinya ya ɗauke mata hankali. Da haka idan an zo kawai tsakaninta da shi mai neman, ina gajiya, lafiya, kuna lafiya a gida, to alhamdulillah, na gode, sai ci gaba hira da wancan. Tunda kun ce sai kun yi zance, tunda kun ce sai kun yi hira. Da haka ya kalame ta waya, Ya ba shi dama tunda abokinsa ne, sai su rinka waya. Sai ta koma shi take kira wancan din. To ai shi yake da daɗin zance. Eh, wata rana sai ya fi ma angon kwalliya. Wallahi malam, tafiya tana yin tafiya, ana ba da labari, an zo magana za a fito, sai yarinya ta ce wa shi abokin angon, "Ai sai ka fito." A'a, kamar ya sai ka fito? Yanzu kun ga laifinta? Ba ta da laifi wallahi. Ya ce kamar ya ce kai za ka fito. Shi ta sani, shi ta san wautarsa, shi ta san gaskiyarsa. Shi ko wancan dinkim ne, kankana ce ake ba kawai. Allahu alamu, watakila bai iya magana ba, watakila kaza. A to ta aure dolo, shi magana ma bai iya ba, kuma ya tabbatar cewa shi bai iya magana ba. To cewa kai dole sai ka zo ka sa budurwarka a gaba kana yayi mata baki kana magana? Sai ka ce mata, "Wallahi ba ni da lokaci, ki haƙuri, ina ƙaunar ki amma ba ni da lokaci." Ka kira ta a waya ku gaisa, shikenan. A sa muku lokacin aure, shikenan. In taƙaice maka zance, wancan din dai shi ya aure ta. Aka bar wancan kuma da me? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To Allah ma ya taimake shi, yayi hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya samu waraka. Zaka na farko dai ya saba shari'a. Wannan al'adar ta ɗaukan aboki a je da shi zance, kuma ya keɓanta da ita, ta caɓa kwalliya, ya caɓa kwalliya, ban ni ba rakiya, ka raka shi ya raka ka, kuna lafiya, ya gajiya, a gaisa, ka tashi ka bashi wuri. Kai kanka keɓantar da kake da ita in yayi yawa ai zai saba shari'a, ballantana wani. To a gyara wannan. Da haka al'ada da ake yi ta zuwa zance da keɓanta da mata da lalata da su da yin abubuwa na saban Allah, wannan ba shi da kyau, kuma ya kamata mutane su yi ƙoƙari su kiyaye. Na je wani ƙauye na gani ana irin wannan zance-zancen, yarinya da yaro, dare yayi suna zaune a ƙofar gida, sun haɗu wurin zama guda, jikinsa da jikinta. An yi magana, kowa cikin unguwa yana wucewa sai a ce, "Ai saurayinta ne." Wa ya ce saurayinta ya taɓa ta? Wa ya ce saurayinta ya taɓa jiki, ya haɗa jiki da ita? Da wanda suke zuwa 'yan birni suna ɗiban 'yan mata suna tafiya da su shaguna. Wai yarinya yanzu 'yar birni idan za ta yi sayayya sai ta kira saurayinta, shi zai raka ta shago. Billahi lazim wannan ya saba shari'a, wannan ba daidai ba ne. Ya kamata ku ji tsoron Allah. Kuma kai uba da kake da wannan gaba ɗaya ma baka da kishi, kuma ka sar yadda hakkinka. Yanzu dan wannan zamanin zaka bari ya zo ya sa yarka a tinted glass mota, wai ya tafi da ita sayayya a kasuwa? Fi sabilillah. Ko wai yana so zai sai wa kannansa mata wasu kaya, sai ya kira budurwarsa ya ce wai su zo su sai kasuwa ta raka shi. Raka saurayi kasuwa haramun ne, keɓanta ce wacce take ta saba haramu, akwai kuma kalwa a ciki. Da shiga mota da keɓanta ya saba shari'a. Da haka a daina yi. Kuma ku iyaye, ku nake jaddadawa, kar ka bari wani ya zo gidanka ya keta mutuncin iyalinka. Yarka iyalinka ne, yarka mutuncinka ne. Idan mutum ya zo ba gidaje ne bai da hankali, sai ka ce, "Kai, nan gidan akwai addini." Ai wani ya zo ya gaya wai shi da kansa ma, saboda bai da kunya, da kansa ma yake wai ya zo neman izini wajen ubanta, wai da Allah yana so za ta raka shi unguwa za su je. Ce, "Kai, ni kake gaya wannan abun na rashin hankali?" Ya ce, "To an fasa." Kwarai kuwa. So da Allah ya kamata mu yi ƙoƙari mu gyara wannan, mu kyautata. Da kuma al'adar da ake da shi, wannan galiban an fi samun su a wasu ƙabilu ba Hausa Fulani ba galiban. Amma tun da ina magana ne akan al'adu da suke rugurguje mana addinin mu akan harkar neman aure, zan sa shi a ciki. Al'adar yarinya budurwa ta rinka bin saurayi ɗakinta, ba mu da shi da a kudu kudu ne ko wasu ƙabilu haka ko da arewa, amma yanzu Hausa Fulanin ma suna yi. Yarinya sai ta yi wanka, ta yi kwalliya, "Ina zaki je?" "Zan je wurin saurayi na ne." Lalacewar ya kai mai kun shi ya buga ya zo gidan. To kaga barna ta samu. Idan har yarinyarka tana da yancin da za ta tafi gidan saurayinta ta kai masa ziyara, ta je ɗakin saurayi, wallahi tallahi Alhaji, lalacewar taka ta isa, kuma lalacewar gidanka ya isa, kuma yarinyar nan ba za ta taɓa yin daraja da kima a idon mutane ko a idon mijin ba.
Akwai inda mun gani da idonmu har zuwa suke suna dafa wa samarin abinci. Kurin yaro zai zo gauran banza, gauran wofi, ko tuzuru ake cewa, ni na manta ma. Wane ne gauro, wane ne tuzuru kai? Mai mata ne ko tuzuru ko gauro? Gauro wanda bai taɓa aure ba, tuzuru kuma mai aure da ya saki matar. To gauran banza, gauran wofi nake nufi. Wai mutum sai je ɗauko risho ɗinsa sai ya ajiye a ɗakinsa, risho. Wai sai zo ya zauna ya kwanta akan gado, wai yarinyarsa budurwa da yake nema, wai ita za ta zo ta dafa mai abinci, kuma idan an yi abincin su ci tare. Wallahi wannan maguzanci ne, wannan rashin kirki ne, wannan cin amanar iyaye ne da 'ya'ya. Kuma kar wata yarinya ta yadda da wannan kaskancin. Na yadda ba laifi ba ne ta dafo daga gidansu ta aiko a kawo ma, ƙauna ce wannan, ba laifi. Shi ma idan kana ɗan miƙa wani abu, ayo ai gaskiya ne malam. Kaya kawai mutum ya je ya zauna yana turuwa ana dafa mai ana kaiwa, kika sani ma ko ba auren ki zai yi ba? Daman asali ba dan Allah kuke yi ba, ko ba haka ba ne ba? Yawanci kyautar da saurayi da budurwa ba dan Allah ba ne. Naga kun yi shiru, ko dan Allah ne ake yi kawai dai? Abin da yasa nace ba dan Allah ba, ina da hujja. Yawanci idan aka samu matsala ba ku aure su ba, cewa kuke a dawo muku da kayan ku ba? Wanda ya kyauta dan Allah zai ce a dawo mai da kayan shi? Shi sa nace ba dan Allah kuke yi ba. Ko kuma yana kishi kada ta je ta kai kayansa gidan wani. So duk wanda ya abu dan Allah, ai kishi bai zai hana shi ya samu ladansa ba. So kada mutum ya yadda ya zirma da yawa. Kai kar ka zirma da yawa, ke ma kada ki zirma da yawa. Ina fatan kun fahimci wannan gaba. Sannan za mu shiga gaba ta al'adu da ya shafi harkar aure da ɗaurin aure a gurguje a gurguje. Na'am, ɗaurin aure shari'a ne, amma ga yadda Allah ko ga yadda shari'a ta sha ɗaura aure. Na farko a samu waliyi na ita amarya, a samu wakili na ango, ko kuma shi angon ya je da kansa wajen ɗaurin auren ya nema in ba shi da kunya. Ba ina nufin ba shi da kunya da zagi ba, to bari in gyara hausantawa. Idan baya jin kunya ya je da kansa. Idan a shari'a wallahi inda angon zai je ya zauna shi ya turje ya zauna ya ce na zo neman aure a aura mun wance, bai saba wa Allah ba. Kuma idan an ɗaura auren haka ba laifi ba ne, amma a samar da wakilci, tunda annabi ma ya tura bafansa wakilci akan aurensa, ai yana da kyau a samu kunya, a samu wakilci a ciki. To za ka tura wakilinka, ita za ta tura waliyinta. Shi ango wakili ne, ina fata ana fahimta. Ita mace ce waliyi, wakili kaga kamar representative kenan, wanda zai representing naka. Ina fata ana fahimta. Kamar waliyi kuma kamar guardian kenan, wanda shine zai tsaya maka. Me yasa aka bambanta tsakanin miji da yarinya? Miji wakili, saboda wakili ba dole ba ne, zaka iya tura wakili ka je da kanka. Haka ne? A cikin harkoki zaka iya cire wakili ka je da kanka. Waliyi kuma shine zai tsaya maka. Da haka ita mace ba ta aurar da kanta ai, shi yasa dole ta turo da waliyi, ko da wannan waliyin kuma ko babanta ne ko da ɗanta. Yanzu babbar mace da ta yi aure, ta daɗe da yin aure, in ta samu ɗa babba mai waye, za ta yi tura shi ya zama waliyinta, ya je ya zauna ce na zo in aurar da uwata. Halal ne, bai saba ba. Shi ma sai mu ce idan ba shi da idan baya jin kunya, to baran ce in ba shi da kunya ba, ya halatta a shari'a. Tai kun gane wannan? To sai kuma shaidu. An gane ko? Shaidun nan ko mutum biyu aka samu ya wadatar. A samu shaidu daga mutum biyu zuwa illa masha Allah. Don haka anan al'adar da muke da shi na tsanantawa kai, in mun zo za mu yi aure sai mun tara jama'a, sai an cika gari, sai an toshe hanya, sai an yi ta kaza, sai an yi wata guda a gidan rediyo da talabishin ana sanarwa. Wani al'ada ne, ra'ayi ne, ganin damanka ne kai, amma a shari'a ko mutum biyu suka je aka ɗaura auren nan ya ɗauru. Na faɗi wannan ne don saboda ya kamata mutane mu rinka bambance al'ada da addini. Kuma wannan harka ta ƙoƙarin a tara mutane akan aure, wannan hatta Malamai ma duk ana yi, da manyan mutane da waye duk ana yi. Wani ma za ga da neman auren ma kamar wani alfahari alfahari ake, a tara manyan mutane, a tara waye, a nuna wa duniya a yana da mutane. To kaga in niyya ta canja kuma, to kaga abu ya lalace. Nan ba laifi ba ne ka tara mutane, masoya sun zo, an yi zumunci, amma taklufa, tsanantawa sai an yi da cutar da mutane a lokacin da za a yi auren, a toshe wa mutane hanyoyi, a hana su wucewa, a takura wa makota da kaɗe-kaɗe da fake-faken motoci, wataƙila ba su da ra'ayi. To shi ya kamata mutum ya kula da haka. Idan mutum ya zo ɗaurin aurensa, ko ba a tare ba, komai wallahi, ko mutum biyu ne sun ɗauru. Muna karatu a Madina, jami'ar musulunci ta Madina, muka ga wata al'ada da ta bamu mamaki a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wata ran nake cewa wani ɗalibi, nace wai su mutanen nan sukan ya suke ɗaurin aure ne? Shi ai su ɗaurin auren su ai ba sa wani taro. Ni ne da kai idan zamu ɗaura aure sai an ɗinka manya-manyan riguna, an cika titi, an yi kaza, an gayyaci wani, an yi waye, an kira su wani ma, wani ai ta ɗagawa saboda wani babban mutum ya ce bai da lokaci, kuma in ya zo ba tsiyar da zai, ko naira ma bai zai baka ba. Zuwansa kuma ba abin da zai ƙara ma, dan dan ya zo ba za a ta kawo maka buhunan shinkafa a garin ku ba. Yace ai ba sa. Wallahi malam, kana zaune muna ɗalibai muna karatu a masallaci, kawai sai ga mutum biyu uku sun zo sun zauna, sai ga malami an zo da daftari da littafi, kamar ko alƙali ko wani malami haka, kawai sai ga ana sigar ɗaurin aure, ina nema na bayar, na wani shaida kaza, sai a sa hannu, shikenan, sai a rufe takarda, shikenan an gama. Kawai za su je gida su yi bikinsu a can, ba sai an cika wani abin da an tara mutane ba. Kuma ɗaurin auren ya yi, wallahi galibin auren sa haka suke yi. To amma mu nan abin da yasa nake wannan magana ta ɗaurin aure, tara mutane a ɗaurin aure, yanzu wani idan ya zo ɗaurin auren sai ya gayyace ka baka je ba, ya rinka gaba da kai har abada. To shari'a ne ta ce dole sai an zo an cika an tara, kuma mutum bai da uzuri. Ko kuma wani ya zo ya gayyace ka ya ce wallahi ban ɗauke maka ba, a ai baka isa ba, tunda ko ba sallar farilla ba ne, wallahi baka isa ka ce baka ɗauke min ba. Farilla ne? Wanda ya waye, mai ilimi, wanda ya karatu ya zauna a wajen malamai, shine in zai gayyace ka ɗauran aure zai ce gashi, in ka samu daman zuwa a zo a yi mana addu'a, in baka samu daman zuwa ba kai mana addu'a ko a gida ne, shikenan. Amma in baka zo ba wallahi ban ɗauke ma ba. Ko kuma ya fara canja maka gaisuwa saboda an ɗaura masa aure ko ya ɗaura auren yarsa baka zo ba, wataƙila baka da lafiya, wataƙila aikin ku in ka bar gurin aiki baka je ba kwairi za a baka, wataƙila ba abincin da zaka ci a gidan, in ka tafi wannan ɗaurin auren ka rasa abin da zaka samu, wataƙila kun shirya wata deal, wata harka da zaka je ka samu wajen ₦100,000 barkate, ka je ka bari ka tafi ɗaurin auren da ba a ma san ka je ba. A'a, kuma ku yi haƙuri mu gaya wa kanmu gaskiya, galiban ɗaurin aure na yanzu na wannan zamani riya ta fi yawa a ciki. Idan na ku yi haƙuri da wannan karatun dan Allah, ku yi haƙuri dan yana damuna ne. Yawwa, mu gaya wa kanmu gaskiya. Yanzu idan mutum ya gayyace ka ɗaurin aure, wallahi ba za ka ji daɗi ba idan bai je ganka ba. Za ka yi ta ƙoƙari sai an je an haɗu. Hanni ɗin nan da nake muku wa'azi, in ka gayyace ni ɗaurin aure sai na je ka ganni. Na ce nake gaya wani ɗalibi, na ce to ka gani wannan irin wannan al'amari, yanzu in bai ganni ba fa sai in ji ba daɗi kamar ban zo ba. To ai Allah ya ganni. Wani wace irin ɗabi'a ce wannan? Ba haka ba ne? Kowa sai ya zo ango ya gan shi, an gaisa, wani ma sai an ɗauki hoto. To ba Allah a ciki? Kawai yanzu idan na tsaya a gindin bishiyar can gurin aka gama ɗaurin aure na ce Allah sanya albarka ba da zaman lafiya, bai isa ba? Sai ka gani kai kake ba da lada? To yanzu kun juya abun, kun mayar da angwaye da suka gayyace ku ko ƴan uwan angwaye su ne masu ba da ladan. Har ma mutum idan ya gayyata ɗaurin aure, ko uba ko ƙaninsa, sai ya sha babbar rigarsa. Wallahi ko addu'ar da ake ta ɗaurin auren wasu ba sa yi. Mutum kawai zai zo ya fito da girmansa da kimar, sai ya zo ya sha babbar riga ya tsaya, yana tsaye, yan kanzaginsa suna gefensa, ya ce kai mai kyamara tsaya, yana jira ya ga kowa sai ya zo ya yi mubaya'a. Alhaji an samu zuwa, to mun gode, na gode fa, Allah saka alkhairi, an samu zuwa, na gode. Yana nan yana memorin sa, yana hada cewa idan bai ganka ka zo kai wannan gaisuwar ba, kamar baka zo ba. In kun je kasuwa sai canja maka mu'amala.
Idan kun je ofis sai canja maka mu'amala, in kun haɗu a masallaci sai canja maka mu'amala, saboda wai ya gayyace ka ɗaurin aure, wai bai ganka ba. Wataƙila kana da uzuri zaka tafi wajen aikinka, wataƙila cikinka ne ya ɗan murɗa, babu banɗaki kyakkyawa, zaka je kai gudawa a wani wuri, wataƙila kaza, ko ba ka ba ne ba? Wataƙila dan Allah ka zo kai ba sai ya ganka ba. To amma yau mun wayi gari ɗaurin auren mu galiban riya ce take gudanar da shi. Sannan wani abu, al'ada har yanzu za a je ɗaurin aure, an haɗu a masallaci, ba an je a haɗu a yi addu'a Allah sa Allah ba da zaman lafiya ba, a saurari ma sigar ba, ba a ma zama a masallacin. Kowa kawai babbar rigar sai yake wankewa kawai, ya tsaya kawai ana jiran mai kyamara kawai da wayoyi ana ta selfie. Liman yana ta ihu yana salati annabi goma goma, wai kula shi ma? Yana jan ayoyi yana ta addu'a Allah ba da lafiya, zaman lafiya. Wallahi ko amin din ba sa faɗa. Jama'a, ba haka ba ne abin da na faɗa? Ba haka ake yi ba? To mu gyara, mu gyara, mu gyara, mu gyara, mu gyara. Ba laifi a zumunci, ba laifi a gaisa, ba laifi a ƙaunaci juna, amma kun je addu'ar da ake yi ma ta ɗaurin auren ba ku yi ba, wurin da ma za a zauna ɗaurin auren ma ba ku zauna ba. Sannan kuma gari ya tsiya a hakan sai ka tsallako, ka tsallako, ka zo gurin ango ya ganka, kai ma ango in ba ga kowa ba kai ta fushi. Da haka wasu al'adu ne muka shigo da su na zamani da na gargajiyanmu waɗanda suke sun saba ma shari'a, wanda yake ba daidai ba ne, kuma zai iya haramta mana ma samun ladan zuwa ɗaurin auren. Da kuma al'adar zuwa da makiɗa da mawaƙa. Me ya alaƙar ɗaurin aure da gayyato mai kalangu? Me ya alaƙar ɗaurin aure idan bai saraki ne a gayyato masu algeta da masu dukan ganga da waɗannan maroƙa da suke zuwa suna faɗan ƙarya ba daidai ba? Kai ga kanan a bushe fa, a ƙeƙashe kana tafiya ana zaki, kuma da yake mahaukaci ne kai, kai ka yadda yanzu kai zaki ne. Wallahi wani da aka ce masa, in an ce masa zaki, duka ɗayan ka masa zaka zubar da shi, amma ana ce masa zaki kuma ya yadda. Kaga ana zuga mutum yana daɗa kaɗa babbar riga, yana kaɗawa yana haka, in an gama ya ɗauka haka ya zara ya bayar. Ba dan Allah ka bayar ba, kuma Allah bai zai baka lada ba. Wannan maroƙa da annabi ya ce in mutum ya zo irin wannan roƙon, ɗebi ƙasa ka watsa masa, haka annabi ya ce. Kai kuma yanzu kuɗi kake ɗauka kana bashi, yayi ta ƙarya yana faɗan abin da ba kai ba ne ba. Wane wane kaza, mai kaza, ka ga masu kaza kaza, kai ka ga wane ne kaza, ka ga waye waye, idan malami ne shi ma ya talo da shi, ka ga masana Allah, ba wanda ya san Allah a garin nan in ba ko ba, sai ga ana waiwaya ana duba. Kar ka yaudari kanka. Duk wanda aka yi mai irin wannan yabo ya yadda, faqad zubiha bi ghairi sikkin, an yanka shi ba da wuka ba. Kamata ya wanda ya zo maka yabo irin wannan nan ƙarya, ka ɗebi ƙasa ka watsa masa, ƙarya yake yi. An ce maka toron giwa, kai toron giwa ne tsakani da Allah fa. Kuma in jaruntan ne kai an ce ma zaki, kai yanzu jarumi ne? Matsoraci, matarka tana gigita ka, ka zo ana ce maka zaki a waje. Yaranka a gida sun fi ƙarfinka, ba ka iya control ɗinsu, kuma ka fito ana cewa zaki. Kawai daga ka sa babbar riga kai ka zama zaki. Wani ma da aka dogo ne aka ce raƙumi, ai wai saboda shi dogo ne, ai zalalau zalalau. Malam, ai ta kamanta ka da dabba kuma kana ɗaukar kuɗi kana bayarwa. Da haka don Allah mu yi ƙoƙari mu gyara, mu yi ƙoƙari mu kyautata. In an je ɗaurin aure, a shiga wurin ɗaurin aure, a tsaya a saurari addu'a, kuma a yi wa ango addu'a. Yanzu dan Allah, a cikin masu zuwa ɗaurin aure na wannan zamani, mutum nawa ne suke yin addu'a ta sunna da aka ce a yi wa ango? Kuma an ma santa? Amma abin da shari'a ta ce, idan mutum an ɗaura mai aure, a ce barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Wannan shine abin da annabi ya karantar da mu, shine sunna. Yanzu wannan idan an je ɗaurin aure haka kuke gaya wa angwaye? Ba kwa faɗa musu, ba kwa faɗa. Da haka don Allah mu yi ƙoƙari mu shigar da addini, mu kori al'ada, mu gyara, mu kyautata. Sannan irin al'adar da ake da ita wata ta saba shari'a shine al'adar buɗan kai a wasu garurruka, al'adar raka ango gida. Wai sai an raka shi, kar Allah ya sa ka je. Wai mutum wai yayi aure, saurayi ne matashi, wai yana zaune, wai ba zai je gida amarya ba, wai sai abokanai wai sun raka shi. Dan Allah, dan Allah kar ku raka shi. Kowa ya tafi gidansu ya watse shi, ku ga ina za yi. Da kansa zai kama hanya ya tafiyarsa. Kama mutum sai ya zo ya zauna, wai sai an raka shi. Idan an je raka shi nan fa, Duk abokanan nan nasu sai sun ga amaryar nan. Yanzu wannan shari'a ne? Wannan addini ne? Wa ya ba da dama wa tarin abokananka da kawara mutum 15 ka ce su raka ka mota biyar? Wa ya ce su je su ga matarka? Ku da aka ce ku rufe matanku? Yarinya karama ta sha kwalliya, ta yi ado, ta saka kwalliyar da kai ya kamata ya halatta ka gani a wannan ranar. Ka je ka ɗebo abokananka, kowane jikan jaga ya zo ya gani. Wa ya ce ka yi wannan? Al'ada ce, ku yaƙe ta, ku kawar da ita. Al'adar buɗan kai, akwai buɗan kai da ake yi. Sai mutum ya zo balagagge, balagagge, saurayi matashi, sai ya je gidansu, gidan iyayensa, cikin tsakiyar mata, ya zo da babbar rigarsa, sai ya zauna, sai ya kifa kai haka, sai a zo ana ta liƙa mai kuɗi, wannan ta zo ta liƙa mai kuɗi, suna taɓa mai goshi ba. In uwarka da ta haife ka ta liƙa ma kuɗi, ya halatta taɓa ka, to matar wance ba ta taɓa ka. Kuma ya zo yana zaune yana kallon wace mace sai ta sunkuya, wata ko hijabi ba ta da shi, tana zuwa tana liƙa mai kuɗi. Wannan al'ada ce wadda ta saba shari'a. Kada wani mai addini ya dai masa ai masa wannan walagigitar. In za su baka kuɗi, su har haɗa maka kuɗin ka, su aika maka bayan ka shiga ɗakin amaryarka. Na farko, maza su zo a haɗu da mata a cikin taron. Waye ce a yi ikhtilaɗi? Kuna da wani dalili da ya halatta muku balagaggun maza su shiga gidan biki a haɗu da mata, wai ana wani buɗan kai? Kuna da shi? Wannan ba daidai ba ne. In ko za ku je, to ku ce kowa ta sa hijabi ta lulluɓe jikinta, kuma nesa nesa. Daga cikin al'adun da aka kawo da su, su kuma na Turawa na zamani, shine kaɗe-kaɗe da zuwa gidan fati da picnic. Wancan al'adunmu ne na gargajiya, wannan kuma al'adu ne na Turawa muka ɗauka, wanda ba namu ba ne, ara muka yi. Da su yanka kek, da saka kaya na tsiraici, da ɗaukan hotuna, amarya ta yi tsirara a ɗauki hotonta, namiji masha Allah ba laifi. Mu yanzu dai abin da muke gani mu dai a nan arewa, yawanci zaka ga mijin dai a mutunce yake zuwa, amma matar ba ta ganuwa. Kun lura da wannan? Duk ɗaurin aure za ga an yi rashin mutunci, an bayyana tsiraici, amma namiji kuma sai zo da babban riga da hula, wani har rawani ma ke ɗaurawa. To maza dai sai mu ce musu haka, mun jinjina muku, kun yi ƙoƙari. To muna so yanzu matan ma, yanda namiji ya kyakkyawan shiga lokacin da zai zo filin taron nan da za a yi, to ita ma mata mu ga ta fito da hijabi da niƙabi da baƙin kaya sama ƙasa, yana jan ƙasa bururururu tana wucewa. Kaga ta rufe jikinta, ta yi kwalliyarta, amma a ciki ta nuna wa duniya cewa tana da addini. To wannan al'ada ce ta Turawa. Bayan an yi aure, miji ya zo a yi gayya, maza da mata, a kama wuri mai tsada, a je a gayyato abokanan miji, abokanan uban miji, abokanan uwar miji, abokanan kaza. Ga abin da ake yi. Ko ya na ce zan yi magana akan al'adun mu na gargajiya da al'adun Turawa da muka ɗauka, da waɗanda ba masu addini ba. A zo a tara mutane, yarinya malam balagaggiya amarya ta fito tsirara. Don Allah idan na yi kuskure, ‘yan uwana masu kallo na kusa ko nesa, ku gyara mini. Kayan da ya fi komai na tsiraici. To ko mai fatiya ba ku da inji? Ai da ya kamata kun saita shi kawai dama. Ina bani ruwa mana. Kuna tare da ni? Cikin al'adun da muka ɗauka ba namu ba a cikin harkokinmu na auratayya, wanda ya saba wa shari'a, ‘yan uwa ku gyara. Mun haɗu ne don mu gaya wa kanmu gaskiya, mu yi gyara. Shine taro da ake yi da sunan fati, ko wani lokacin da sunan walima, ko da yake idan an ce walima ne ba a fiye zuwa da wannan tsarin ba galiban. Ba inda aka ce an baka dama ka je ka gayyato iyayen amarya su taho ba hijabin kirki, abokanan uba su zo, A zo a haɗu maza da mata, dama a ce za a ware wurin maza daban, wurin mata daban da dama dama, amma cakuɗuwa ake. A zo a ci abinci, yarinya a zo wani kawai fasiki ya zo ya miƙe malam, yana cikin tsiraici, ana saka kiɗa ana rawa, kaga dattawa da furfurarsu da girmansu suna tinkaran kabari kuma suna fusata Allah. Su zo su zauna a irin wannan wuri na yarinta. Wallahi bai kamata mutumin da yake da furfura, yake da tsufa, a matsayinka na dattijo uba mai mutunci, ka je ka zauna gurin da ake wannan yarintar ba. Dan wannan yarinta ce. Yaya za ka zo alhaji ka zo ka shiga cikin yara ana kiɗa, 'yan mata ƙanana suna tsiraici a gabanku, kuna iyaye, shugabanni, jagorori, kuna kallo? Yaya za a samu gyara a cikin al'umma? Bai kamata ku rinka shiga cikin harkar yara ba. In ba ku tsawata musu bi Allah ba, to bai kamata kuma a gayyato ku saba wa Allah ba. Da haka haka za a zo a zauna da manyan mutane. Wannan ɗabi'a ce da aka ɗauko ba tamu ba, ba mu san da ita ba. Yarinya ta taho ana wani kiɗa na amarya daban za a rinka sakawa, tana gantsara, tana kaɗa jiki, kyas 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 kyas, ana ta ɗaukan foto, papapal papapal papap, flasha kawai za a gani, pas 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 pas. Malam, yarinya ta taho malam, komai nata yana bayyane. Wallahi tallahi malam, akwai wacce ta fito ba komai a jikinta, siket ne wani mai shara-shara, kirjinta ba komai, kafaɗin nan a waje ne kawai, sai wata breziya, breziyar ma ta wani yadi ne, saboda bala'i, la ilaha illallah, astaghfirullah, saboda fitina da rashin kunya da fitsara. Yarinya ta fito daga ita sai budurwa fa, musulma fa, yar breziya ba ta kai ba, dan kyalle kawai aka dan liƙa nan gurin, komai nata a waje, kafaɗa ta kir, kuma a gaban ubanta, a gaban surukinta, a gaban kaza ɗinta. Haba jama'a, wannan fusata Allah yayyawa, wannan rashin kunya yayyawa. Muna da al'adar mu, mu musulmi ne, muna da ɗabi'ar mu, akwai kunya a tattare da mu Hausa Fulani. Yaya za ku je ku ɗauko ɗabi'u na mutanen da ba ku ba, ko na waɗanda suke arnan kudu, ku zo ku shigo da shi, ku mai da shi sai ya zama dole? So irin wannan al'adu sun saba shari'a, ya kamata mu yaƙe su, mu kawar da su. To wannan ba shi ba, sai miji ya taho, ita ma sai su taho. Ku yi haƙuri da maganganun nan da wannan lacca yau, ku yi haƙuri da ita. Yaro ya taho, yarinya ta taho, suna tahowa ana kiɗa, ana kiɗa, ana ihu, ana ihu, ana ihu, ana ihu, sai sun zo sun haɗu gaba ɗaya. Ya rungume ta, ta rungume shi. Marasa kunya a cikinsu, fitsararru, waɗanda suka gado turawan da gaske, sai su sumbanci juna a gaban iyayensu. Yanzu a gaban ubanka za ka iya sumbantar matarka? Ke yanzu a gaban ubanki da ya haife ki za ki iya sumbantar mijinki? A gaban surukanku? Wai so ake a keta rigar yunwa kunya. Wannan shine abin da ake so yau, a keta rigar kunya gaba ɗaya, a nuna ba a jin kunya. To ba ku tattara ku koma Amerika da Ingila ba, ku je ku yi ta yi. Kwa zo cikin mummunan musulmi, Hausawa, Fulani, muna da al'adunmu, muna da ɗabi'unmu na ƙwarai, ku ta kawo mana ɗabi'un da ba su dace da mu ba. Na san wannan abun ana yi, kuma na san ba za a ji daɗin wannan magana da na faɗa ba, amma Allah ya ba ku haƙuri. Ita ce gaskiyar guda ɗaya. Wallahi idan muka mutu ba mu gaya wa mutane wannan abun barna ne ba, wallahi sai Allah ya tambaye mu. Babu sanity a cikin wannan auren, amma kuma suna ganin burgewa ne, suna ganin kaza ne, suna ganin kaza ne. Wannan ba daidai ba ne ba. To ba wannan ma, sai a zo a kawo wani kek, wani gunki, wani kek, sai a ajiye shi, wai za a yanka kek. Kar ka ga abin da ake idan za a yanka kek ɗin nan. A yi ihu, a yi kiɗa, a yi rawa, a ɗauki hoto. Ya zo ya saka wata wuƙa ta nifaƙa ya yanka, ita ma ta saka, ya ɗauka ya sa mata a baki, ta buɗe baki da yake manyan wacce ne, ha, a liƙa mata, shi ma ya buɗe ta liƙa masa. Haba da Allah, in bature mara hankali ya yi wannan, kai da kake da Qur'ani, kai da kake da hadisi, kai da kake da kunya, kai da kake da kaza, kai da kake da kai ma sai ka zo kai wannan abun. Da aka yanka kek al'ada ce ta turawa, al'ada ce ta banza, ta saba wa shari'a, ta saba wa addinin mu. Da haka wanda yayi sai shirya mai zai je ya gaya wa Allah. To ba ma wannan kaɗai ba, ku yi haƙuri. Angon sai zo zauna da yarinya, sai a zo a sa musu wani kiɗa dan daban wanda za su zo su yi rawa, za a yi rawan ango da amarya.
Na farko dai jin kiɗan haramun ne. Na biyu kuma rawan da kuke shi ma haramun ne. Kuma mutum ya zo ya rawa da matarsa a gaban duniya, ana ɗaukan hoto ana yaɗawa. La ilaha illallah wal iyadu billah. Yanzu wannan hoton a ɗauke shi a kai wa 'ya'yanku bayan shekara 25. Yaro ya zo ya ce ga lokacin da ubana yake rawa da uwata. Wataƙila kana kabari, wataƙila kina kabari hajiya, za a je a nuna 'ya'yanku wannan ƙazantar da kuka yi. Billahi azimu, ko jikokinku ne suka zo suka yi, kuna da kamasho akan wannan abu. Man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizruha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamati. Duk wanda ya sanna wata mummunar sunna, ya kafa wata al'ada mummuna, aka zo aka bi, wallahi duk wanda ya yi ta a duniya, wallahi sai Allah ya bashi zunubi. To ba wannan ba kaɗai, ku yi haƙuri. Sai a ce ina uwar amarya, ina uban amarya, sai a ce ga su. To za a sa muku kiɗan ku, wannan kiɗan rawan uwar amarya da uban amarya. Malam, kaga tsoho ya zo tsofai tsofai da shi, saura masa watakila sati kaza ko wata kaza ya tafi kabari, bai sani ba. Su yaudare ka hajiya, su yaudare ki, watakila kina dab da kabari, a kira ki saboda 'ya'yanki za su yi aure, a sa ku ku yi rawa. Maguzanci, abin da iyayenku da kakanninku ba su koya muku ba. Wallahi kun ci amanar iyayenku ku kanku, wallahi duk da ku ne iyayen a yanzu. Wallahi iyayenku ba su yi wannan ba. Billahi azimu, da iyayenmu da kakanninmu a da wallahi ba su fito suka yi rawa a gaban duniya ba. Iyayenmu da kakanninmu da unguwa ba sa iya zuwa sai da daddare. Bikin ma gaba ɗaya da daddare ake yin sa a shekarun da suka gabata. Wallahi ba a biki da rana. Ku je ku bincika a ƙasar Hausa gaba ɗaya ba a biki da rana, da daddare ake yi. Kun san me? Saboda da daddare akwai duhu, ba wata mace da za fita a ganta. Mu ko yanzu suke fitowa bakin titi su ci shinkafa wara su warware.
Allah ya saka da Allah ya bada lada.
Wai sai a kira wai akwai kiɗan uwar amarya da uban amarya. Idan an gama wannan sai a ce ina uban ango idan yana raye, ina uwar ango idan tana raye, sai a kira uwar ango da uban amarya. Wallahi wannan haka ake al'adar mu a Hausa yau a Najeriya. Don Allah jama'a, ba a yi? Yanzu wani addini ne? Yanzu wani al'adar ta dace? Yanzu wannan shi muka tarar da iyaye da kakanni suna yi? To ba ma wannan ba, wallahi akwai inda da uwar amarya da uban amarya suke zuwa suna yanka kek su ma. Malam, kaga tsohuwa bata iya rawar ba, wata fa mai gidan ne ya riƙe ta, bata iya ba, ta tsufa, sai ya riƙe ta yana haka lalalau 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 haka, tsofai tsofai da ita malam. An ɗauki hoto. Wai dole sai an sa kun saba wa Allah kun yadda. Idan su yayan sun fitsare, sun zama fitsararru, kuma sai ku fitsare, kuma sai ku lalace. Waɗannan al'adu ne waɗanda suke sun saba shari'a, ba daidai ba ne. Suna nan da yawa. Kuma wannan lakcar ita ce ta farko da na fara yi a wannan gari na garin Malam akan al'adu na Bature da al'adu na Hausa Fulani da suka shiga mana cikin harkokin auratayyar mu. Wannan zan ɗauke shi a matsayin kaset na farko. Insha Allah wata haɗuwa a wani gurin za ku ji ci gaba da na biyu da na uku da na kaza da sauransu. Duk yadda ake a cikin harkar aure sai mun zaƙulo su, kuma sai mun yi bayani.
Allah ya bada lada.
Liyatazakkara man yatazakkar wa yatta'iza man yatta'izu. Wanda zai ɗauki izina ya ɗauka, wanda zai ɗau wa'azi ya ɗauka, wanda zai fahimta ya fahimta. Amma ku yi haƙuri, in nuridu illa al-islaha mastata'na. Babban abin da muke nufi shine islahi, gyara. Daga ƙarshe ina kira ga 'yan uwana musulmi da suke rayuwa a ƙasashen Turai. Ina kira ga 'yan uwana musulmi da suke rayuwa a ƙasashen Turai. Ina kira ga 'yan uwana musulmi da suke rayuwa a ƙasashen Turai. Kada ku manta da addinin ku da al'adar ku a yayin da kuka kasance kuna yin aure, al'adu da suke ba saba shari'a ba. Ku daina zuwa kuna ɗaukan al'adar mutanen da ba naku ba, ku kuna matsayin baƙi. Ƙazanta, ƙazanta, ana nuna wasu auratayya da ake yi ba kyan gani, da wasu ɗabi'u da ake aikatawa ba kyan gani, munin su ya isa. Kawai in an ta mutum wai ai shi bature ne. Yaushe ka zama bature daga zuwa neman abinci? Kuma abin mamaki, shi baturen idan ya zo nan ƙasar ka bai zai yi al'adar taka ba, shi sai ya koma ƙasar sa yi. Ba wanda bai da kishin al'adar sa irin Bahaushe ba Fulatani. Ya watsar da al'adar sai je yana yin na wasu.
Kuma na wasu cike ke da saban Allah da barna. Yanzu kuma malam, saboda tsabar goyon bayan tsiya, wai wani dan uwa yake gaya mu, wai wani yayi aure, wai ya gayyato da abokanansa waɗanda musulmi da wanda ba musulmi ba, da yan waje da yan cikin gida da waye sauransu, inda shi popular ne. Malam, da aka zo yin yankan, da aka zo cin abincin, ba abin da bai kawo ba. Wai duk na irin naman da abokinsa yake so in zai zo daga waje sai an kawo mai, an yi odarsa an kawo naman kare da alade da na rago da na raƙumi da na kaza da na agwagwa. Da aka zo kawo drinks, yasa aka yi odar giya, alcohol, biya ya aka yi odar giya, aka kawo kwalabe kwalabe. Aka yi magana, ce, "No, you have to entertain them." Ya dan boko ne ai, mutumin banza ne shi. Wai zai entertain su? Ka kai entertain su zaban Allah da kuɗin ka? Kana musulmi, Allah ba kuɗi, ka je ka sai giya, ka kawo wani ya sha giya a aurenka, ka bar tarihi mummuna, a ce wai kayi aure an sha giya a aurenka, saboda baka da zuciya, saboda ka manta da Allah, saboda baka jin wa'azi, saboda kai kafi ƙarfin dokar Allah. It is very unfortunate, very, very unfortunate, and shame on you. Ka kawo giya a sha saboda ka jiyar da wani daɗi. Ka kawo naman kare a ci a aurenka saboda ka jiyar da naman wani daɗi. Haba da Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya mana afuwa, Allah ya yafe mana. Wa subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.